Na ɗauki darasi a zaman da na yi a gidan kaso, in ji ɗan majalisa Faruku Lawan. Tsohon ɗan majalisar dai kotun tarayya ta ɗaure shi ne bisa zarginsa da yin almundahanar wasu kuɗaɗe, inda kotun ta ɗaure tsohon ɗan majalisar tsawon shekara 7 a gidan kaso. Faruku Lawan ya ce zaman da ya yi a gidan kaso ya sa ya zama mutumin kirki, inda kuma ya bayyana cewa shi fa yanzu 'yantacce ne a siyasa, baya cikin kowane layi kenan a manufarsa. An bayyana cewa Faruku Lawan ya yi wannan bayani ne a bisa wani ziyara da ya kai mazaɓinsa, inda ya bayyana irin darussukan da ya ɗauka a gidan kaso da kuma irin tunanin da ya yi na zama mutumin kirki bayan ya fito daga gidan kaso ɗin. Wasu daga cikin mabiya da kuma shugabannin yankin da Faruku Lawan ya fito sun bayyana jin daɗinsu bisa fitowar da ɗan majalisar ya yi, tare da yi wa Faruku Lawan ɗin fatan alkhairi a bisa rayuwarsa ta gaba da zai yi. Wannan dai ba shi ne farau ba, inda son zuciya yake sa ake ɗaure 'yan siyasar daga kan manya zuwa ƙananan 'yan siyasa bisa zarginsu da yin almundahanar wasu kuɗaɗe na talakawan da suke mulka.